Duk abun an ce Arewa zai karu da shi, wallahi ba sa tare da mu. Kudun nan suna nuna sun fi mu ilimi, sun fi mu wayewa, sun fi mu komai. Yanzu don Allah ka gani fa, munafukar mata wai ta yi query nashi akan ya je sallan Juma'a, kuma yana aiki a bankin nan shekara da shekaru. Ta yi haka da gangan don su yi succeeding, kada mutane su ci gaba da bankin, a kashe bankin din ya zama ya mutu kafin dan Arewa ya karɓa. To bakin mu fa ba rufe yake ba, kuma kwakwalwar mu ba dakikai ba ne, mu da ilimin mu mun san me muke yi. Ina kira ga 'yan uwa dukka 'yan Najeriya ma su farka. Wallahi mu sani Arewa dai da Kudu mun riga mun sani 70 ne da 30, an ki an so 70 ne da 30. Wallahi kowa ya je ku rurrufe akan a other banks ma, ku je ku buɗe a Polaris Bank, a ɗaga bankin ya tashi ya saya da kafansa, mu ga yadda za su yi. Ku ga fa suna amfani da addini kuma su cuce mu, mu masu addini. Suna amfani da addini mu su cuce mu masu addini. Zan sa muku pages din da letters din yadda aka yi querying da ta bashi don me ya je sallan Juma'a. Sai aka jana ta yada a gari, ai Polaris Bank sun hana musulmi zuwa sallan Juma'a. Sai yan uwa sun je suna ta rufe account a banki. Ana so a karya banki, a nakasa shi gaba ɗaya kafin a ɗauka a bashi. Shi kuma yanzu da Baba Buhari ya sa aka sayar mishi da banki, CBN ta sayar, aka zo yanzu bai zai iya magana ba saboda ba yi mishi handing over ba. Sati 3 ana ta kashe bankin nan yanzu da sayarwa, kowa na ta rufe akan, kowa na ta rufe akan, a kashe banki a ɗauka a bashi. To wallahi ina so in Arewa mu farka. In ba mu taimaki namu ba fa, duk abun da Arewa take da shi, in kun lura kun gani, mutane nan karbewa suke yi. Ba abun da ya rage mana yanzu a arewacin Najeriya sai siyasa. Siyasan ma suna sai akan kafan su, sai sun raba mu da shi, sai sun raba mu da shi. Komi kuma zai zo Arewa. Ku ga hanyar jirgin kasa, lokacin da Baba Buhari ya hanyar jirgin kasan nan, don Allah ku gani, muna ji muna gani, ba gaira ba dalili, wallahi aka kama Inyamurai da Siyanna suna zuwa su kwance karafunan hanyar jirgin kasan nan. Ni na ga video din da kaina, kuma na san mutane da yawa sun gani ana ciccirewa domin mai Arewa ta karu da jirgin kasa, ta garu da hanya an yi mana. Suka ɓaɓɓata shi. Duk abun da zai kai Arewa gaba ba sa son shi. Kar mu san daɗin abun kamar da Turawa suke mana yanzu a duniya. Ba sa so African su waye, su san daɗin mulki, su san daɗin jin daɗin rayuwa. Domin me? Idan mun ji daɗi mun gane ba za su ji daɗi ba da dukiyarmu da suke zuwa suna ɗibawa. Kuna ga abin da Turawa suke mana. Sannan a cikin kasanmu, a cikin Najeriya mu kuma, wai har yanzu ana nuna mana bambanci don kawai ɗan Arewa ya saya. Don kawai ɗan Arewa ya saya, shikenan sai ba za a bar mu mu sha ruwa mu huta ba. Alhaji Awalu Lawan ɗan Gombe shi ya saya. Shi ya saya wannan banki, kuma bai da bakin magana yanzu saboda mai ba mishi handing over officially ba, amma ya riga da ya sayi bankin din. Kuma idan namu namu suna samu, ai alhamdulillah. Zuwa gaba mu ji Dan Kabo ma ya buɗe ya sayi wani banki. Zuwa gaba mu ji Atiku Abubakar ya sayi wani banki. Zuwa gaba mu ji su Kwankwaso, kowa ya aje mana.
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, a daidai wannan lokaci ina muku barka da wannan lokaci, kuma ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai saƙonni da na ta samu ta WhatsApp, musamman saƙonni na bidiyon wannan mata da yan uwa suka yi ta turowa, duk da kafin su turo wannan bidiyoyi da mutane ke ta turo min kan bisa jawabin da na yi a ranar Asabar da ya gabata game da Polaris Bank da aka ce an hana ma'aikata sallah. Wato tun kafin ma mutane su kai ga turo min bidiyon wannan baiwa Allah, kusan akwai wani, zan iya cewa manaja ne na bankin, kusan manaja ne na bankin. Ko ba manaja ba ne, ina ga ko ya kusa kaiwa manaja, kamar yadda muke jawabi da shi a ranar Asabar ɗin da ya kira sakatare nawa suka yi jawabi, ya ba shi namba da muka yi magana, mun daɗe kuma muna tattaunawa game da maganganu da na yi game da Polaris Bank. Kuma ya yi wasu jawabai masu muhimmanci wanda daga nan shi ma ya turo min wannan bidiyo na wannan baiwa Allah da kuma wasu jawabai-jawabai na screenshot na abin da ya shafi wasu jawabai da yake da alaƙa da bankin da kuma wasu makirce-makirce. Akwai mutane da fitan wannan bidiyo ke da wahala, wasu suna ta turo saƙonnin cewa ba haka abin yake ba ko ba a yi bincike ba. A'a, duk abin da kuka abin da zan yi magana a kai wanda ya shafi media ko wani abu abin da ya shafi issue irin wannan, nakan yi bincike, sai dai wataƙila binciken nawa ya taƙaita ko bai zurfafa ba, misali daidai gwargwadon abin da nake iya yi. Wannan kuma kowa yana da nashi abin da zai iya yi na gwargwadon ƙoƙarinsa da kuma himmarsa. Kuma na yi bincike kafin in zo in magana.
Babban bincike ma da na ƙara yi, na bibiyi shafin shi Polaris Bank ɗin, na ga wasu rubuce-rubuce da comment-comment da kuma replies replies na su bankin, wanda yake nuna cewa kamar suna kan wannan baka na abin da ya faru kenan, wanda har nake gaya ma shi manajan bankin, shi da ya kira ni muka yi wannan tattaunawan cewa gashi gashi ga yanayin da ake ciki, yake min cikakkun jawabai da makircin da ake kullawa wanda wannan baiwa Allah ta bayyana. Kusan jawabin da ta yi iri ɗaya ne da jawabin da ya yi. Kuma cikin maganganuna ba kuskure ciki, bare a ce na zo na faɗi wasu abubuwa wanda ba haka ba. A hakan ne an hana sallan Juma'a, amma sai dai a yadda abin ya zo shine an yi amfani da wannan ne domin a rushe wannan bankin. To kaga wannan shine ilimin da mu kuma mu sani ba game da wannan. Domin Annabi ya mana umarni da mai hukunci da abin da ya bayyana mana, ba abin da ya buya ba. Kuma na gaya ma shi manajan bankin kan cewa kuskuren da suka yi shine da ba su yi sauri sun fito sun nuna halin da suke ciki ba, sai ya nuna min hatsarin fitowan saboda akwai maƙiya da yawa, shi yasa ba su iya fitowa su yi magana ba game da halin da ake ciki a bankin. Yan uwana musulmi masu kallo a sauraro, wanda saƙon nan zai isa zuwa gare shi, dan Allah a yi ƙoƙari a share ɗin saƙon domin ya isa zuwa ga sauran al'ummar musulmi, domin su san halin da al'ummar mu ko ƴan uwanmu suke ciki game da wannan banki da muka zo muka yi magana kan cewa kowane musulmi ya janye daga bankin, ya cire kuɗaɗensa. A cikin jawabin da shi wannan manaja ya yi, ya ce min wannan banki yanzu haka an riga kusan an sayar da ita zuwa ga wani ɗan musulmi ɗan uwanmu ɗan kuma arewa, wanda su kuma wasu wanda suke a maƙiya arewan da kuma musulmai kar su mallaki bankin, shine suke ganin da wato ainihin musulmi ɗan uwanmu ya samu ko kuma ɗan arewa, gwamma su ɓarar kowa ya rasa, shine su kashe bankin. Shine aka ƙirƙiro da wannan, wanda suna zargin cewa wannan mata ta setup aka shirya domin ko da kafin ya gama magana na ce ko dai setup aka shirya wannan mata ta zo ta hana ta ba da query, domin abin da ya faru shine akwai wasu ɓangarori da ake kula da shi na abin da ya shafi customer care, wanda duk wanda ya san banki ya san suna da wannan ɓangarori da suke kula da masu kiran waya da abubuwa makamancin wannan. To su kuma wanda suke wannan ɓangaren, ita ce aka shugabantar da ita a wannan ɓangare, a yadda yake min jawabin kenan. Shikenan, su kuma lokacin Juma'a sun tafi, kuma sabuwar ma'aikaciya ce a wajen. Juma'a lokaci yayi suka tafi, suka je suka yi sallah, suka dawo, suka zo suka tadda ita. Ta zo ta ce, "Ya za ku tafi ku bar aiki haka, ba ku tsaya kun ci gaba da aiki ba? Ina kuka je?" Suka ce sun je sallah ne. Dalilin wannan shine ta ce ta ba su query, wato ma'ana tunda sun je sallar Juma'a ba ta yarda da zuwa sallar Juma'a su ba. Shikenan, sai aka samu dama wanda suke so abin dama su samu gaɓar da za su samu dama domin su ga bankin bai tabbata ya shiga hannun musulmi ba, kuma bankin ya tabbata cewa wasu daga ciki wanda ba sai na ambaci suna ba saboda maslaha, wanda wasu manya ne a ƙasan, suna nema ya zama bankin ya koma hannunsu, shi yasa ake ta wato ainihin wannan kutun gwila. To saboda haka ƴan uwa, a wannan mataki za mu iya cewa wannan banki ba wai da yawunsu ko kuma da manufa, wato ba wai su ne kai tsaye gaba ɗaya suka hana a yi sallan ba, wata ne daga ciki to ta haifar da wannan dan makirci, kuma ba musulma ba ce. Hasali ma bankin an siyar, bai gama je an dunƙo ba zuwa ga ɗan uwan musulmi. Saboda haka yanzu bankin a yadda ake magana, kamar da ita wannan mata ta faɗa a cikin wannan bidiyo, cewa yanzu haka akwai wanda ya siya musulmi ne, handing over ya kamata ya, kuma shi ba zai iya magana ba, dole sai bankin ya dawo hannunsa. To wannan kici-kicin da ake ta yi ne saboda kar wani ya ƙaru da shi ko wani abu makamancin haka, ko ɗan arewa, saboda ƙabilanci ko saboda addinanci, a bambancin addini, ya sa kuma wannan abu ya bayyana. Saboda haka a cikin jawaban da na yi, na yi hukunci da abin da ya bayyana man, kuma babu kuskure cikinsa, tabbas haka abin yake. Sai dai illa iyaka wannan jawabin da ya zo min daga baya shine za mu zo mu ƙara ma jama'a. Na ga yi alƙawarin zan ma mutane jawabi, kuma na mashi manajan alƙawarin cewa zan zo in jawabi saboda jama'a su faɗaku game da wannan jawabi da muka yi, muka ce su bar bankin. Haka duk wanda yake da shirin barin wannan bankin ya dakata. Tun jiya na so in wannan jawabi saboda saƙonni da na samu daga mutane, amma na shiga uzurorin da ba zai iya yiwuwa in zauna in saki saƙo kamar haka ba. Yau dai Allah ya taimake ni, na ce bari in ƙoƙari saboda samu in saki wannan saƙo, saboda yawan saƙonni da mutane ke turo min cewa fa ga abin da ya bayyana, cewa gashi gashi. To saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi da suka ji wannan jawabi daga bakin mu su yi ƙoƙari su yi haƙuri, su kuma janye daga wannan manufa tasa cewa za su janye, za su kulle bankun account ɗinsu a bankin. Kowa ya janye wuƙarsa, ya maida wuƙarsa. Ga abin da fa suke nufi, 'yan uwanku musulmi suke so su cutar dangane da wannan.
Saboda haka kowa ya haƙuri ya ci gaba da mu'amala da su, tunda har bankin ana ta shirin ya yi handing over zuwa ga ɗan uwan musulmi. Wannan abin farin ciki ne. Sannan magana ta ƙarshe, su kuma mutanen da suke da alaƙa da kasuwanci irin wannan da kuma wato abin da ya shafi siyasa ko wani abu, ku zama masu kishin al'ummarku, ku zama masu taimakon al'ummarku, sai al'ummarku su ji kanku, su riƙa tausaya muku, su riƙa muku addu'a lokacin da bala'i ya faɗa muku. Amma duk lokacin da aka wayi gari ya zama da cewa kuna 'yan kasuwa ko kuma kuna 'yan siyasa ba ku taimaka ma al'ummarku, al'ummarku ba su ne a gaban ku ba, dole duk wani masifa iya faɗa muku za su ga cewa gwamma ya faɗa. Yasa muna kira ga masu arzikin ƙasarmu da sauransu da 'yan siyasan mu, ku yi ƙoƙari ku riƙa taimakon al'ummanku, ba don kuma sai dan Allah ya riƙa jin kanku ta dalilin wannan taimako da kuke ma al'umman naku, al'umman naku kuma su riƙa kishin ku idan masifa ya faɗa muku. Wannan shine abin da nake ba da shawara game da abin nan da ya faru. Saboda haka 'yan uwa, wannan shine jawabi na. Da Allah a yi haƙuri, a janye daga batun maganar rufe account, a kuma ci gaba da kuma addu'o'i. Allah ta'ala ya wargaza masu mummuna aniya, kuma Allah ta'ala ya shige mana gaba.